Soyayyan Facebook kashi na 5. 'Yan gidanmu sun fa kasa gane hankalina. Domin tun daren ranar da mahaifina ya ce na tashi na basa guri, baya son maganan marasa hankali. Tun daga ranar hankalina ya tashi. Domin fa akan Hamza babu abin da bazan iya yi ba. Domin Hamza tun ban gansa ba ya cika kalan namijin da nake so. Ga kuɗi, ga hankali, ga kulawa yana bani. Sannan kuma uwa uba yana so na da aure. A wannan zamanin da dama can ba wani saurayi nake da shi ba, kuma dama ana min maganar aure. Na gama makaranta na, me ya rage sai aure. Yanzu kuma na samu miji, mahaifina na neman ya kawo min cikas. Ai kuwa duk hankalina a tashe yake, domin har an kasa gane hankalina a gidanmu. Dan ko aikin gidanmu bana fita na yi, tunda aka ce min maganar marasa hankali nake yi. Har kullum wutar soyayyarsa ƙara ruruwa yake yi a zuciyana. Sannan kuwa har ta hannun dama na ga mahaifiyana tana ce na fita maganar Hamza, domin kuwa tunda mahaifina ya ce na fita maganar shi, na fita maganar shi, domin ba zai ba wa ƴar shi ɗan Facebook ba. Tun ma fa bai gansa ba kenan. Ni dai babu abin da na ce musu, sannan kuma ban daina son Hamza ba. Sannan maganar soyayya muna nan muna kan yi. Duk da bamu da gurin hira, bamu da gurin haɗuwa sai a social media, daga WhatsApp sai Facebook. Haka yasa na dage da addu'a domin roƙon Allah, Allah ya canza wa mahaifina ra'ayinsa. Domin kuwa mahaifina mutum ne mai ra'ayi, sannan tsaurarren mutum ne wanda idan ya riga da ya faɗi magana baya canza, sannan babu wanda ya isa ya sa shi ya canza. Mahaifina ba mai kuɗi bane, amma kuwa talaka ne mai zuciya, mai zuciyar neman na kansa. Don haka komin kuɗinka baka isa ka sa shi ko ka hana shi ba. Abin da ya niyya shi yake yi, balle kuma akan ƴaƴansa. Ta wani ɓangaren kuwa nake ganin kamar zan samu sauƙi, tunda mahaifina yana so na sosai, sannan yana ce min mamansa, ni mai sunan mahaifiyarsa ne. Haka yasa na shirya domin tafiya gurin kakanmu a ƙauye, na je na faɗa mata abin da yake tafiya. Amma wani zuciyar na ce min zan je na faɗa wa kakanmu ne ba tare da na ga namiji ba, sannan haka ma aminiyata ta faɗa min. Amma ni fa zuciyana ta riga da ta yi nisa a son shi. Haka yasa na faɗa wa mahaifinmu akan ina son in je gurin kakana a ƙauye, ya ce min to babu damuwa. Muka sa ranar tafiya, sannan na faɗa wa masoyina Hamza cewa zan je gurin kakanmu domin na je na kai ƙarar mahaifina. Hamza ya ce min a'a, kar na yi gaggawa, na bari ya zo tukunna. Sannan ma ya nake yin haka akan shi da ban taɓa gani ba? Bana tunanin idan na gan shi zan ga wani kuskure da zai sa ba zan iya aurensa ba. Na ce masa ko me na gani na shirya aurensa domin ina son sa a yanda yake ko ma yaya ne. Ya ce min to shikenan, amma kar na kai ƙarar mahaifina. Na ce to shikenan, babu damuwa. Na shirya, mahaifina ya bani kuɗin mota, bayan shi ma Hamza ya cika min kuɗi a account ɗina, ya ce min na yi duk abin da nake so idan na tafi. Kun san dai a lockdown tafiya sai a hankali, amma kuma fa haka bai hana ni yin tafiya na ba, domin na riga da na sa ma raina soyayyan Hamza, soyayyan Facebook. Na sauka a ƙauye lafiya, kakana ta yi min tarba mai kyau, ta ji daɗin ganina, tana takwarana ina takwarana. Kakana tana so na sosai, sannan kuma duk wani abun da na faɗa mata in dai a kaina ne bata ji bata gani. Mu biyar kacal mahaifinmu ya haifa, amma kuma mu biyu ne mata, da ni da kuma ƴar uwana. Ƴar uwana ita ma bata yi aure ba bayan ta gama makaranta, Allah bai kawo mata miji ba, domin ta bani shekara 2 a girma. Bayan na isa gun kakana mun zauna da daddare muna hira, ta ga ina yawan danna wayana, ta ce min a'a takwara, me kike yi a waya ne, duk da na san ke dama can mai son danna wayanki ne. Sai na sanar mata da cewa ai da saurayina nake chatting. Ta ce a takwara, kin yi saurayi kenan, bani labari waye haka mai sa'an da ya samu soyayyanki, yadda na san ba kya kula kowa sai girman kan tsiya, ga ki ba kyakkyawa ba. Na ce mata ke ma dai faɗa kike yi, domin kin san kyau alhamdulillah ina da shi, duk da ba mai yawa ba ne. Ta ce faɗa min in ji waye ne shi, sannan yaushe zai fito domin a yi maganar auren ku. Ke da yayarki kun ƙi fito da miji, kuna nan kuna ruwan ido har ku zo ku tsufe mana a gida. Ni dai lokacin da nake kaman ku war haka ina ɗakin mijina da ƴaƴana. Na ce mata ke dai kanki ake ji. Ni kuwa bata san a zuciyana ta sosa min inda yake min ƙaiƙayi ba ne. Na ce mata ai na haɗu da shi ne a yanar gizo, sannan kuma yana so na, yana shirin Zuwa bayan an gama wannan corona. Ta ce min haba, ashe ana haɗuwa da samari a yanar gizo wanda za su auri mutum? Na ce sosai ma. Na fara kawo mata misali, na fara nuna mata labaran wanda a ce sun yi aure a haɗuwan social media. Ai kuwa kakana ta ce to ai shikenan, ana gamawa sai ki ce mishi ya fito. Yanzu ma ai zai iya zuwa. Na ce mata eh, amma kuma maganar coronan nan shi yasa ya hana shi zuwa. Haka dai na samu na gama bawa kakana labarin waye Hamza, sannan na gama zuga ta, na ce mata sannan kuɗi ne da shi. Na ma nuna mata wanda ya bani da zan zo, wato ya tura min a account ɗina kenan. Bayan na je na mana siyayya, ta ce da ni wa ya bani wannan kuɗin? Ina na samu? Na ce mata ai a cikin wanda Hamza ya tura min ne sanda zan zo ganin sa. Ai kuwa kakana ita ma mayyan kuɗi ne, ta ce a wannan kam mijin aure ne. Na ce mata amma ai baba ya ce in fita harkan shi domin ba zai ba wa ɗan Facebook yarinyar shi ba. Ta ce menene kuma Facebook? Na ce mata yanar gizo da na ce miki na haɗu da shi. Ta ce da Allah can fita harkan shi, ai in ya ga ya zo dole ya amince ya aura mishi ke. Sannan bayan kina son shi, babu wanda ya isa ya hana ki auren abin da kike so ko wanda yake so in har ina raye. Mu haɗu a part 6.